Za ku ji cewa ana ba ku labari cewa ana samun kuɗi a TikTok, sai dai wasu ba su taɓa fitowa sun ba ku shaida ba. Ku biyo mu a cikin bidiyon nan don jin cikakkiyar amsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kan mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, inda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Manhajar TikTok ba wai iya manhaja ce da ake sharing videos ba, kuma ba iya manhaja ce da za a yi nishaɗi a ciki a tafi ba. Sai dai sun ba da wasu tools ko kuma wasu hanyoyi ko kuma wasu kayan aiki da mutum zai iya amfani da su domin shi ma ya ribaci wani abu, wato ya samu kuɗi a cikin manhajar. Sai dai mutanenmu da yawa ba su sani ba. Muna so ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo domin samun waɗannan bayanai. Hanyoyin da TikTok suka sahalewa creators domin samun kuɗi sun haɗa da TikTok Creator Fund. Shi dai wannan tsari ne da yake bawa masu samar da videos ko kuma masu samar da content in general samun wani kaso na wani kuɗi ta hanyar posting videos akan shafin TikTok ko kuma manhajar TikTok. Amma sai mutum ya cika wasu ƙa'idoji na adadin wasu followers da kuma adadin masu kallon bidiyon sa kafin ya samu wannan access ɗin. Sai dai a nan gida Najeriya ba mu da wannan damar. Zuwa yanzu dai waɗanda na sani cewa suna da wannan damar akwai America a ciki, wanda su idan mutum ya yi creating content akwai wasu criteria da in dai ya cika su kai tsaye za a dinga biyan sa daga kamfanin TikTok. Sai dai 'yan Najeriya har yanzu ba mu samu wannan sahalewa ba. Sai dai zuwa gaba, kamar yadda Facebook ya ba wa 'yan Najeriya dama, muna sa ran TikTok ma zai ba wa 'yan Najeriya dama domin ya ringa biyan su akan videos ɗin da suka yi sharing akan wannan platform ɗin. Na biyu shine TikTok Gift ko kuma live stream. Duk dai abu ɗaya ne, domin a nan ne mutum zai samu damar a waɗanda suke kallon bidiyonsa a live su aiko masa da wasu kyaututtuka da suka haɗa da fulawoyi da sauran abubuwa, wanda waɗannan abubuwan mutum zai iya canza su da kuɗi na zahiri. Waɗanda suke amfani da TikTok ba sai na musu ƙarin bayani ba, sun sani cewa idan mutum ya shiga cikin live video na mutum, akwai wasu gurare da aka tanadar masa domin ya siyi wasu abubuwa idan yana da sha'awar aikawa wanda yake kallon bidiyon nan nashi. Ta wannan hanyar za ka ga masu waɗanda suke bidiyo suna tambayar waɗanda suke kallon su cewa su turo musu da kyaututtuka. Idan aka samu suka tura musu da wannan kyaututtukan, bayan an gama wannan live video ɗin, su kuma za su iya zuwa su canja shi su mai da shi a currency da suke so, amma mostly ana canja shi ne a farashin dala, kuma ta haka mutane da yawa suna samun kuɗi. Wanda wannan tsarin ya haɗa da har 'yan ƙasata, wato Najeriya, su ma suna cikin wannan tsarin, domin in aka tura musu gift suna iya canja shi zuwa kuɗi na zahiri har su fitar da shi kuma. Na uku kuma shine haɗin kai da brands, wato mutum ya ringa creating content amma ya ringa promoting content a cikin bidiyon shi domin ya samu kuɗi. Mutum idan yana gabatar da videos masu quality kuma yana da tarin waɗanda suke bibiyarsa suke kallon bidiyonsa, hakan zai ja hankalin brands waɗanda suka kasance mamallakin kamfanoni daban-daban domin su ga cewa ya kamata su kawo tallan kayansu ko kuma tallan kamfaninsu zuwa ga shi wannan creator ɗin wanda yake gudanar da bidiyo ko kuma wanda yake samar da wasu videos masu ƙayatarwa. Hakan ne zai jawo hankalinsu har su ba shi talla, ta inda za su ba shi kuɗaɗe kuma ya tallata musu hajarsu a cikin bidiyo ɗin shi. Wannan hanya ce da take kawo wa creators dama sosai suke samun kuɗi, kuma wannan damar akwai mutane da yawa wanda sun same ta a cikin nan gida Najeriya, da wannan damar suna samun maƙudan kuɗi sosai. To amma menene yake jawo ko kuma wane step ne dole sai ka bi domin ka a fara biyan ka a cikin wannan TikTok ɗin? Shi dai idan kana so ka samu access da waɗannan abubuwan, dole sai ya kasance kana creating content masu quality, kuma sai ka haɗa da na farko creating content akan trend. Dole sai ka bi trend. Misali, idan na ce trend, ina nufin abubuwan da suka fi shahara ko kuma suke yamutsa hazo a wannan lokacin. Duk abin da yake tashe a lokacinsa.
To idan har kana so ka samu access da wancan abubuwan, wato ka tara mutane kuma ka tara waɗanda community ɗin da za su dinga bibiyar ka, har wani kamfani ko kuma mutane su ringa tura maka flowers ka samu kuɗi, dole sai ka ringa bin zamani. Misali, a wannan lokacin da ake maganan protest, maganan zanga-zanga, musamman a Najeriya nan, idan mutum ya ɗauki trend akan maganar zanga-zanga domin kuma ya bi ra'ayin da mutane suke so, ya faɗi abin da zai faranta wa mutane, to hakan zai sa mutane su ringa bibiyarsa. Hakan zai sa a yau idan ya gudanar da wannan bidiyon, mutane su yi following account ɗinsa sosai. Da kuma hanyar amfani da hashtag, domin akwai trending hashtag wanda ake amfani da shi wanda ya fi kowanne trending kullum, da hashtag ɗin da yake fin trending. Haka kuma duk sati akwai popular hashtag. To hanyar amfani da wannan hashtag ɗin, mutum zai jawo hankalin mutane da yawa, hakan kuma zai kai bidiyonsa inda bai taɓa tsammani ba. Hanya ta biyu shine samar da bidiyo mai inganci. Dole ne mutum sai ya zuba kuɗi ya sai kayan aiki. Misali, kayan aikin sun haɗa da na'urori wanda za su samar masa da haske, haka kuma sun haɗa da na'urori da za su samar masa da ɗaukar hoto clear, kasancewar waya ce mai tsada mai kyamara sosai, ko kuma kyamara ce ita kanta wacce za ta ɗauki bidiyonsa. Haka kuma sai ya samar da background mai kyau wanda zai ɗauki hankalin mutane, domin idan sun kalli shirinsa su so cewa gobe ma su ƙara biyo shi su kalli wani sabon shirin nasa. Sannan na uku shine yawan yin posting. A komai Bature yana cewa ana son consistency. Consistency shine kullum ya zamana kana abu ɗaya, kullum kana abu ɗaya, kullum kana abu ɗaya, babu yankewa. Ko da a ce ka kasance kana yin abu babu masu bibiya, matuƙar za ka ci gaba da yi, dole sai an samu mutane sun fara bibiyar ka da kaɗan kaɗan. To kuma mutanen da suke bibiyar ka, yawan yadda kake ajiye abubuwanka, yanayin yadda mutane suke saurin dawowa, domin wasu har ƙaguwa suke ka ajiye, domin sun san cewa abin da za ka ajiye zai amfane su. Wane kayan TikTok ne ya kamata ka yi amfani da su domin haɓaka bidiyon ka? Akwai kayayyakin TikTok da suke bayarwa wanda suke taimakawa masu kallo gurin fahimtar waɗanda suke creating content, gurin fahimtar waɗanda suka kasance suna kallon su. Ciki akwai analytics. Analytics shine TikTok za su baka bayanan waɗanda suke bibiyar ka da kuma abubuwan da suka fi jin daɗi a videos ɗinka, da kuma a ta nan ne za ka lura da abin da mutane suka fi so ka ci gaba da kawo musu, da kuma abubuwan da suka fi burge su tattare da kai, da kuma in da buƙatar ka canja topic ne ko ka canja niche ɗin abin da kake tattaunawa a kai, duk a nan za ka ga waɗannan abubuwan da ya kamata ka yi. Akwai editing features wanda kusan zan ce na TikTok ya sha bamban da kusan yawancin na social media. Idan ka cire Instagram, wanda Facebook, wanda ma yanzu suka kawo shi daga baya, amma irin su WhatsApp za ka ga cewa filters ɗin da suke bayarwa ba abubuwa ne wanda za su ƙayatar da bidiyo ba. Sai dai amma features ɗin da TikTok suke bayarwa na editing sun kasance features ne wanda mutum zai iya amfani da su su kaɗai domin ya ƙayatar da bidiyonsa. Hakan kuma shine zai sa ya ƙara attracting viewers domin su ƙara bibiyar shafinsa kuma su kasance suna bibiyarsa a koda yaushe matuƙar ya ajiye sabon bidiyo. Hanya ta uku kuma shine ta hanyar amfani da promotions. Akwai abubuwan promotions da yawa a cikin TikTok wanda mutum zai yi amfani da su domin ya ƙara tallata kansa. Da fari mutum idan yana creating content, idan ya ga cewa baya haɓaka, zai iya amfani da wannan promotion ɗin domin ya haɓaka kansa, wanda daga baya zai ci ribar hakan. Ko da kuɗi za ka bayar a tallata maka wannan ɗinka, page ɗinka, to matuƙar nan gaba za ka samu abin da za ka samu, to kai ma za ka kai matakin da za ka mai da kuɗin da za ka biya domin a tallata ka. Wannan ita ma hanya ce sosai da za ka yi amfani da ita cikin tools ɗin da TikTok suka bayar domin mutum ya samu ya gina kansa. Waɗanne matakai za ka bi domin samun nasara a cikin TikTok? Akwai sha abubuwan da dole sai ka bi matakai domin ka ga cewa ka gyara gabanka ko kuma ka gyara gobenka. Na farko dai shine kyautata mu'amalarka da waɗanda suka kasance suna bibiyarka. Akwai comments ɗin da mutane za su yi maka, a koda yaushe ka kasance mai yi wa mutane reply akai-akai domin ya zamana ka zama interactive tsakaninka da waɗanda suke bibiyarka. Hakan yana ƙarfafa musu gwiwa cewa lallai kana girmama su, kuma da wannan za su ci gaba da jin ƙarfin gwiwar bibiyarka a duk sanda ka sauke wani bidiyo. Hanya ta biyu shine haɗin kai da wasu creators ɗin. Wannan hanya ce sosai da take inganta a page ɗin mutane ta hanyar haɗaka da wanda shi ma ya kasance shahararre ne.
domin ku yi creating wani content tare, ko kuma ya yi featuring ɗinka, ko kuma wani abu mai kama da haka. Hakan zai sa idan kai posting, kai tagging ɗin shi, ko kuma shi ma ya yi posting, hakan zai haɗa maka ka samo sababbin followers daga cikin waɗanda suke following ɗinsa wanda ba sa following ɗinka a da. Hakan shi ma zai sa shi ma ya samu followers ɗinka waɗanda a da ba sa following ɗin shi. Na uku kuma shine zama cikin sababbin abubuwa. A koda yaushe TikTok da sauran apps suna ƙoƙari su ga cewa sun canja algorithm na yadda abubuwansu suke tafiya. Yi ƙoƙari domin ka ringa bibiyar waɗannan sababbin abubuwan, yanda duk abin da ya canja zai canja da kai. Idan kana bin abin da yake sababbi, to koyaushe zamani zai ci gaba da tafiya da kai. Amma duk lokacin da aka ce an barka a baya, to ba lallai zamani ya tafi da kai ba. Zai yiwu ne wasu sababbin da suka bi zamani ya tafi da su, kai kuma ya barka a baya. A ƙarshe dai, samun kuɗi a TikTok yana iya zama abu mai sauƙi matuƙar mutum zai jajirce kuma zai tanadi kayan aiki sosai waɗanda za su ƙayatar da abin da yake gabatarwa a cikin TikTok. Sau da yawa akwai abubuwan da sha'awar yin su muke, amma idan muka zo muka gabatar da su, waɗannan abubuwan za su iya kawo mana kuɗi. Tabbas TikTok zai iya canja maka wannan abun naka. Idan kana da sha'awar girke-girke ne, kasancewar ki mace misali, za ki iya gabatar da shirye-shirye waɗanda suke nuna yadda ake girki. Ke kina yi ne domin ki ji daɗi, amma kuma can zai iya miki generating kuɗi. Haka kuma idan kana sha'awar comedy ne, shi ma za ka iya gabatar da shi. Kai za ka gabatar ne domin sha'awarka, amma hakan zai iya jawo maka kuɗaɗe da yawa ta inda ba ka zato. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan kana da tambaya ko kuma wasu shawarwari, ku ajiye mana su a comment section. Fatan kun ji daɗin shirin. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Idan kuma kuna following ɗinmu a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na TikTok, muna so ku ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sababbin content masu ilmantarwa irin waɗannan su ringa samun ku kai tsaye. Mun gode.